Suna Turai, suna Turai, suna can, suna can. To kuma yanayin rayuwar da suke yi, suna nesa da iyali, kuma yuyuwan faɗawa zina yana da matuƙan ƙarfi a cikin rayuwarsu. In dan ba su wata ƙofa mana za su iya ɗan yi aure na ɗan lokaci, ce wallahi ku je ku abin ku, ba mutu'a ba, mu'akkat. Ce ku je ku yi abin ku, wallahi ya fi bai auren na lokaci, illa kawai shi ba mut'a ba. An san bambancin mut'a da mu'akkat ko?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Prof. Kamakame ya saba, a duk lokaci zuwa lokaci yakan ɓallo ruwa, lokaci zuwa lokaci yakan kwaɓa zance saboda ba shi da alaƙa da karatun shari'a. Shari'a dai ta musulunci, Prof. Kame-Kame ba shi da alaƙa da ita, kama yadda za ku ji gamsassun bayanai akan haka. Maganar cewa akwai wani aure da ake kiransa al-mu'aqqat, wannan jahilci ne na Prof. Kame-Kame. Babu inda ake kiran wannan aure mu'aqqat, kama yadda za ku ji ƙarin bayani. A rashin kiran abin da sunansa da rashin yin sharhi wanda zai gamsar ya nuna cewa shi ma ya yi karatun ne a hannun malamai, wannan shine abin da ya jawo aka samu ruɗani har kowa ma ya samu ta cewa, har 'yan social media kowa ya sa baki, maza da mata, har 'yan TikTok kowa yana tsokaci akan wannan magana, saboda asali magana ce wacce aka gina ta kan shirme da jahilci. Da farko jama'a, kafin mu doshi bayanan Prof. Kame-Kame, mu fara fito da abubuwan da suka ƙunsa, ina so in ɗan yi wata gabatarwa. Ina so in ɗan yi wata gabatarwa. Kar ku manta, Prof. Kame-Kame ina kyauta zaton shekara ɗaya kenan ko wani abu makamancin haka, Prof. Kame-Kame ya fito yake cewa ai akwai ƙa'ida ad-darurat tubihul mahzurat, da haka mace za ta iya ba da kanta ta yi zina idan tana jin yunwa. To haka ya zo ya ruɗa mutane da wannan. Social media kowa yana magana, kowa yana tsoma baki, kowa yana wato tsokaci. Aka jima ana tattauna wannan topic, aka jima ana tattaunawa. Ya ce mace za ta iya fita in dai tana jin yunwa, za ta iya ba da kanta ta yi zina, tunda dai akwai ƙa'ida ta ad-darurat tubihul mahzurat. In ba ku manta ba, wancan lokaci muka yi masa raddi, muka yi bayani cewa wannan ƙa'ida ta ad-daruratu tubihul mahzurat, wannan ƙa'ida tana da sharuɗa. Ba haka kawai ake ambata ta ga mutane ba, ba haka kawai ake ɗaukan wannan ƙa'ida ta ad-daruratu tubihul mahzurat ake danƙa ta a hannun gama garin mutane ba. Ba haka ake yi ba kwata-kwata. Muka wato yi cikakken bayani na abin da malamai suka faɗa cewa ga ƙa'idojin ita wannan wato ƙa'ida, ita ma tana da sharuɗa, ita ma sharuɗa ne da ita. Na farko, yajibu an takuna daruratu haqiqiyya la wahmiyya, kuma yajibu an yakuna fi'lul muharrami muzilan lidarurati bil yaqini aw bil dhanni rajih, kuma yajibu an la yakuna hunaka sabilun mashru'un aw sabilun mubahun li raf'i ad-darura. Yajibu an la yakuna hunaka sabilun mubahun li raf'i ad-darura. Muka yi jawabi a wancan lokaci, in ba ku manta ba, muka yi raddin wannan.
To, mu tafi kan ita wannan sabuwar da ya ɓallo. Mu tafi kan ita wannan sabuwar. Wasu jawabai ne za mu yi daki-daki saboda wato mu yi amfani da salon da al'umma za su gane. Zawajul mut'a, auren mutu'a da ake faɗa, za ku ji ana faɗa ce auren mutu'a, auren mutu'a, auren mutu'a. Auren mutu'a ɗin nan iri biyu ne. Akwai auren mutu'a na 'yan Shi'a, akwai auren mutu'a na addinin Shi'a, Arrafida, addinin 'yan Iran. Suna da abin da suke kira auren mutu'a, wanda suka yi bayanin me suke nufi a cikin littattafansu, kama wannan littafin da ke hannuna ɗin nan, Alkafi lil Kulaini, Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini, littafin Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini. In ka duba a shafi na 773 ko da 83, sun yi bayanin abin da suke nufi da auren mutu'a, cewa ya tazawwaju minhunna ma sha'a bi ghairi waliyyin wala shuhud. Cewa abin da suke nufi da auren mutu'a shine aure ne da za a yi babu waliyi, babu shaidu. Babu waliyi, babu shaidu. Wato ka samu 'yar mutane ba waliyi ba shaida, shikenan sai ku ce kai da ita kawai, sai ku ce to mun ƙulla aure, ta ce na aurar maka da kaina na kwana 10, ka ce na karɓi aurenki na kwana 10, shikenan sai ka bata sadaki, aure yayi a wajen 'yan Shi'a. Min ghairi waliyin wala shuhud, ba a buƙatar waliyi, ba a buƙatar shaidu. Gashi nan cikin abin nan Usulul Kafi kamar yadda na faɗa. Gashi cikin littafin Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Shi'a. To wannan shine auren mutu'a a wajen 'yan Shi'a. Min ghairi waliyin wala shuhud, ba waliyi babu shaida. To wannan kashi na farko kenan. Kashi na biyu, auren mutu'a kashi na biyu, huwa ma kana fil jahiliyyati wa aqarrahu al-islamu mudda thumma naha an. Auren mutu'a kashi na biyu shine wani nau'i ne na aure da ya kasance a zamanin jahiliya kafin zuwan addinin Musulunci. A jahiliya suna yin wani nau'i na aure da suke kiransa auren mutu'a. Da addinin Musulunci ya zo, bai haramta shi ba har sai da aka yi fathu Makka. Ba haramta wannan aure ba har sai da aka yi fathu Makka, bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 9 ko 10. To sannan wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ayyuhan nas, inni qad kuntu adhintu lakum fi zawajil mut'a wa inna Allah azza wa jalla harramahu ila yawmil qiyamah. Wato ba a haramta ba sai a fathu Makka. To haka shi wannan auren na kashi na biyu ɗin nan da nake magana, kashi na biyu, kar ku manta, kashi na biyu wanda ake yin sa a zamanin jahiliya, da Musulunci ya zo kuma bai haramta ba, har aka ɗau wani lokaci ba a waiwayi wannan aure an faɗi hukuncinsa ba, sai bayan wasu shekaru sai addinin Musulunci ya haramta. Wannan auren mutu'a ɗin ana yin komai a cikinsa. Duk wani sharaɗi da ka sani na aure to ana yin sa a cikin auren mutu'a. Abu ɗaya ake ƙarawa shine sai a yanke wa auren lokaci. A ce wannan aure ne na sati 2, ko wannan aure ne na wata 2, ko wannan aure ne na wata 6, ko aure ne na shekara 2 ko shekara 10. Bayan an kawo waliyi, waliyinta ubanta ko ƙanin ubanta ko wani makamancin haka wanda zai aurar da ita, sannan an samu shaidu, an kawo sadaki, an yi siga, an ce ga mijin ga matar. Dama kun san Aure a addinin Musulunci sharuɗa ne guda biyar. Sharaɗi na farko azzaujani, a ce ga miji ga mata. Sharaɗi na biyu sai almaharu, a ce ga sadaki. Sharaɗi na uku alwali, a ce ga waliyin da zai bada auren matar. Sharaɗi na huɗu ashuhud, shaidu waɗanda za su shaida cewa an aurar. Sharaɗi na biyar shine siga, sai an yi amfani da siga ta na aura maka ‘'yata wance, kai kuma sai ka ce na karɓi auren ‘yarka wance da ka aura min. To waɗannan sharuɗa guda biyar da ake ƙulla aure da su a addinin Musulunci, su ne dai ake auren mutu'a da su. Sharaɗi na shida da ake ƙarawa shine sai a yanke lokaci. Sai a ce wannan aure za a ɗaura shi zuwa wata 2, zuwa sati 2, zuwa shekara 2. To wannan aure tun zamanin jahiliya yake, da addinin Musulunci ya zo sai ya kau da kai. Kama yadda addinin Musulunci ya kau da kai bai haramta shan giya ba a farkon lokaci. An jima ana shan giya bayan zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da wata aya ta ce giya haramun bane, sai daga ƙarshe Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ina ba ta muna fahimta. To da haka akwai auren mutu'a na 'yan Shi'a wanda na karanta yanzu a cikin Usulul Kafi, min ghairi waliyin wala shuhud. Akwai aure na 'yan Shi'a shine kamar yadda dama jiya na gansu akan titi suna yawo da baƙaƙen kaya za su tafi wajen Zakzaky. To a nan inda suke tsaye a cikin jeji ɗin nan da 'yan mata da samari da aka taho, shi kenan min ghairi waliyin wala shuhud. Duk wacce ka zaɓa shi kenan sai ka je ka ce mata to mu ɗaura aure, ta ce na aura maka kaina, ka ce na karɓa, ka ba ta fiya wuta leda 2 ko ka ba ta da abin da za ka ba ta a matsayin sadaki. Ina ba ta muna fahimta. Shi kenan aure ya ɗauru a wajen 'yan Shi'a fa, mutu'a ta 'yan Shi'a nake magana, min ghairi waliyin wala shuhud. To na biyu, mutu'a wacce addinin Musulunci ya tarar da Larabawa suna yin ta, kuma addinin Musulunci ya kau da kai har zuwa fathu Makka, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito ƙarara ya ce inna Allah harramahu ila yaumil qiyama. Daga yau Allah ya haramta auren mutu'a har a tashi alkiyama. Mun gane jama'a? To wanne ne wanda aka ce Allah subhanahu wata'ala ya haramta har a tashi alkiyama? Shine da duk sharuɗan aure da ka sani akwai su. Duk sharuɗan aure da ka sani akwai su, sai a ƙara sharaɗi ɗaya a ce za a yi wannan aure na sati 2. To wannan addinin Musulunci ya tarar da wato Larabawa suna yi a zamanin jahiliya, addinin Musulunci da ya zo sai ya kau da kai ya rabu da su, kama yanda ya kau da kai game da shan giya, kama yanda ya kau da kai ya bar mata ba hijabi a farko, sai bayan wani lokaci aka ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudinina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'zayin. Ina ba da muna fahimta. Akwai abubuwa da dama da addinin Musulunci ya tarar da wato Larabawa suna kai tun zamanin jahiliya, amma addinin Musulunci bai yi gaggawar haramta musu waɗannan abubuwa ba. Daga ciki akwai auren mutu'a. Wannan mutu'ar ba fa na 'yan Shi'a ba, ba auren mutu'a na 'yan Shi'a ba, auren mutu'a wanda addinin Musulunci ya tarar da jahiliya akai kuma yayi ikirarinsa na wani lokaci, shine ana yin sa da waliyi, ana yin sa da shaidu, ana yin sa da siga, ana yin sa da sadaki, ana yin sa da ambatan miji da matar, a faɗi waye mijin waye matar, sannan kuma sai a yi me? Sai a faɗi lokacin da auren zai yi expire. Jama'a kun fahimta? To haka idan muka ce auren mutu'a, kamar yadda za mu tambayi Prof Kame Kame, da ya ce auren mutu'a, wanne auren mutu'ar yake nufi? Na 'yan Shi'a min ghairi waliyin wala shuhud, ba shaida babu waliyi, Ko auren mutu'a wanda addinin Musulunci ya tarar da mutanen jahiliya suna yi, ya kau da kai, bai haramta ba har fatuhu Makka. Kun gane jama'a? Kama yanda ya kau da kai game da giya, bai haramta ta ba har aka ɗau wasu shekaru ko wani lokaci. Ina ba da muna fahimta. To daka in mun gane wannan, to mu tafi abu na gaba. Akwai wani aure da ake kira wai almuwaqqat ko almuaqqat, kama yadda Prof Kama Kama yake faɗa. Akwai wani aure sunansa almuwaqqat, akwai wani aure sunansa almuaqqat. Prof Kama Kama, me yasa ba za ka tsaya kai magana kan abin da ka sani ba? Ba an ce Larabci ka je ka karanta ba? Qama Zaidun wa ja'a Zaidun, kharaja Zaidun ma Amrin wa daraba Amrun Zaidan. Ba an ce wannan ka je ka karanta ba? To me ya kai ka yin ka zauna a kuma a babban masallacin ƙasa, ka zauna ka tara mutane ka ne musu fatawa? In dai baka da shaidar cewa ka yi karatun shari'a ta Musulunci, me zai ja ka zauna ka tara mutane suna neman fatawa wajenka, kana musu shirme? Wa ya gaya maka akwai wani aure sunansa al-mu'aqqat a addinin Musulunci? Akwai wani aure sunansa al-muwaqqat ko al-mu'aqqat? Ba wannan ba shine sunansa ba. Rashin sanin sunan da baka yi ba ma duk shi ya jawo wannan rikicin. Rashin sanin sunan da baka yi ba duk shi ya jawo wannan rikicin. Abin da ake magana, wata matsala ce ta malaman fiqhu suke tattauna ta, cewa idan aka zo ɗaura aure, shi kuma ango a zuciyarsa ya ɓoye niyyar cewa wannan auren zai yi shi ne na wani lokaci. Ku gane jama'a? Shi ne malamai suke cewa lau tazawwaja bi niyyati talaq. Yana da wata niyyar cewa matan nan sakinta zai yi, amma ya ɓoye niyyarsa a zuci. Shine malamai suke kiran auren azzawaj bi niyyati talaq. Law tazawwaja bi niyyati talaq, hal yasihhu al-aqd aw la yasih? Da za a tara a ɗaura aure a masallacin unguwarku, shi angon a zuciyarsa yana da niyyar cewa wannan auren na wani lokaci ne, bai yi shi a matsayin wato dindindin ba. Ya ɓoye niyyar cewa auren na wani lokaci ne. To wannan auren sai malaman fiqh suke tattaunawa, hal yasihu, wannan auren zina ne ko aure ne? Kun gane jama'a? Ba wai almuwaqqat ake cewa ba, Prof Kama Kame, cewa ake azzawaju bi niyyati talaq. To rashin baka san lafazin da malaman fiqh suke faɗa ba, duk shine ka ja mana wannan shirma, shine ka ja mana mata 'yan TikTok suna ta sa baki, shine ka ja mata 'yan TikTok duk suna ta sa baki, shine ka ja mana shirme, saboda kai ma baka san abin da kake magana kansa ba. Ba wannan sunan ake kiransa ba, ba azzawajul muwaqqat ake cewa ba. In ka ji wani ya ce azzawajul muwaqqat, sai dan irin ka ne. Amma dai ka je ka duba littattafan malaman Musulunci, malaman fiqihu na kowace mazhaba, ana tattauna wannan matsala da wannan lafazin da na faɗa, azzawaju bi niyyati talaq. Ka gane? Ba inda ake cewa wai azzawajul muwaqqat. A ina aka faɗi wannan? A ina ka samu wannan? A wace mazhaba? Cewa ana tattaunawa ne da ango zai zo ya yi aure, ya zo wajen uban amarya, a tara shaidu ranar Juma'a, a taru, ubanta ya ce na aura maka, ya ce na karɓa, ya ba da sadaki, amma a zuciya ɓoye cewa wannan aure nasa na wani lokaci ne, ya ɓoye wannan niyyar. Tun kafin a ɗaura auren dama yana da niyyar cewa na wani lokaci ne. Azzawaju bi niyyati talaq. Wannan auren zina ne, saboda tun kafin a ɗaura auren dama yayi niyyar zai sake ta bayan wata 2 ko wata 3 ko shekara 1. Wannan zina ne ko kuma auren ya inganta a haka? Wannan zina ne ko kuma auren ya inganta? Kun gane jama'a? Abin da ake tattaunawa, hal Azzawaju bi niyyati talaq yasihhu al-aqd aw la yasih? Duk auren da aka kulla shi tun kafin a kulla angon yayi niyyar saki, to wannan auren ya zama zina? Wannan aure ya zama zina ko kuma auren ya inganta a haka? To shine malamai suke bada fatawa cewa makaruhi ne, aure ba zina bane, aure yayi, ko da ango ya ɓoye niyyar cewa aure ne na wani lokaci, ko da tazawwaja bi niyyati talaq fa innal aqda yasih. Ka gane farko maka me? Ba wani abu wai almuwaqqat. Shi yasa ka zo ka rikita al'umma, ka zo ka rikita al'umma, ka ba wa 'yan TikTok dama suna sa mana baki cikin harka ta ilimi, ka ba wa mata dama suna challenging ɗin addinin musulunci. Ka gane? Duk wannan kwaɓar taka da waɗannan kalmomin da ka ƙirƙira daga kanka, baka je ka karanta a littafi ka ɗauko su ba, baka nuna wa ya faɗa ba, duk wannan shi ya ja 'yan TikTok suke sa mana baki har suna ƙalubalantar addinin musulunci, suna ƙalubalantar Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa. Ka gane abin da ya ji haka? Wannan kalma da ka faɗa cewa al-muwaqqat, wai az-zawajul muwaqqat, duk mazhabobin musulunci nuna mun inda aka faɗi wannan. Kamun littafi ɗaya ka karanta ka ce gashi an ce az-zawajul muwaqqat. Ba inda ake faɗin wannan. Jahilci ne da shirme na Prof Kame Kame, malamin larabci. Prof Kame Kame malamin larabci. Amma abin da ake cewa shine az-zawaju bi niyyati talaq hal yasihhu al-aqd aw la yasih? A ƙulla aure da niyyar saki, auren yayi ko bai yi ba? Galibin malamai suka ce yayi, ko da ya ɓoye niyyar saki, amma dai makaruhi ne. Kuma wannan ya nuna ba shi da ɗabi'u masu kyau, su'u khuluq ne, kamar yadda Ibn Baz yake cewa wannan munanan ɗabi'a, mummunar ɗabi'a ce, ba kyakkyawan hali bane, rashin kirki ne. Amma dai wannan auren ba zina bane, wannan aure ba zina bane. In aka haifi yaro ba ɗan zina bane. Ina fata muna fahimta. Kuma aure yana da, in wannan auren yayi, zata in ya mutu a wannan lokacin kafin lokacin da ya kudurta zai sake ta yayi, za ta gaje shi, zai gaje ta. Duk dai wani hukunci da ka sani addinin musulunci ya zo da shi tsakanin ma'aurata, to ya tabbata ƙarƙashin wannan aure, ko da ango ya ɓoye niyyar saki a zuciyarsa. Shine abin da ake magana, shine abin da ake magana. To amma kama yanda Prof Kame Kame ya saba wahalar da mu, zai zo ya yi ɗirkaniya da shirme a social media, ya jawo musulunci ƙalubale, ya jawo musulunci suka, ya ja 'yan TikTok su dinga sa baki a harka ta ilimi, harka ta ilimi wacce ake buƙatar ƙwararrun malamai ko manya-manyan malamai suke tattauna ta a majalisunsu tsakaninsu da ɗalibai. Wannan Prof Kame Kame ya saba kawo mana ita TikTok. Ba na gaya muku ba, ba shekarar da ta wuce ba ne ya ce macen tana jin yunwa ta je ta yi zina? Za ta iya yin zinan tana jin yunwa? Ina ba da muna fahimta. Ba mu tambaye shi ba dai, in tana son shan ice cream fa, in tana sha'awar ice cream fa, za ta iya yi? Bai yi mana cikakken bayani ba dai wancan lokacin. To da haka inda aka samu matsala shine da ƙarƙashin wannan Prof Kame Kamen ne, a ƙarƙashin sa aka samu matsalar. Wannan kalmar da ya zo ya faɗa wacce babu ita a rubuce, wai shine wai azzawajul muwaqqat. Sannan ya tsaya wai zai bambance wai tsakanin muta'a da zawajul muwaqqat. Yayi ta shirme yana cakuɗa zance, yayi ta shirme yana kwaɓa. Ina fata muna fahimta, bari ku ji.
Gara kai wasu ne manya suka same ni cewa su fa kullum suna Turai, suna Turai, suna can, suna can. To kuma yanayin rayuwar da suke
Kai yanzu Prof Kame Kame to amma laifin waɗanda ma suka zo suka yi maka fatawa ɗin ne, laifinsu ne. Duk inda ka buga su laifinsu ne, gara ma haka.
Allah ya ƙara. Amma ba haka ba, ai za ka fara tattauna zama a Turai ɗin ne. Menene hukuncin tafiya ƙasashen arna da zama a ƙasashen arna? Kuma waɗanne ƙa'idoji ne addinin Musulunci ya bayar ga musulmin da zai je ya yi rayuwa a ƙasashen arna, ƙasashen Turai? Akwai wasu ƙa'idoji, akwai wasu dokoki? Ai wannan zaka tattauna da kana da ilimi. Da ba dan malamin Larabci ba ne kai, malamin qama Zaidun wa dakhala Amrun wa daraba Amrun Zaidan. Da ba dan malamin Larabci ba ne kai, malamin nahawu. Ai ana maganar ƙasashen Turai, ana maganar wato iqamatul muslimi fi biladil kuffari ne. Cewa musulmi ya je ya zauna wata da watanni a tsakiyar ƙasashen arna. Wannan zaka fara tattaunawa da ya wadatar. To amma an samu jahili amma da rigar malinta. Allah ta'ala ya kuɓutar da mu. Allah ya kuɓutar da mu, Allah ya kuɓutar da mu. Wala haula wala quwwata illa billah. Subhanallah, fasadun azimun. Fasadun azimun. Jahilun mutamassikun ko? Fasadun azimun ja'irun mutafattikun wa a'zamu minhu jahilun mutamassikun. Huma fitnatani fil alamin azimatun. Ko ba haka ba? Ba haka mai Ta'alimul Muta'allim yake cewa ba? Wannan mutumin da yake wato ƙoƙarin kama da malamai, ƙoƙarin kama da malamai, ƙoƙarin kama da malamai, wallahi ba ƙaramar ɓarna yake yi ba, wallahi ba ƙaramar ɓarna yake yi ba. Amma ana maganar Turai sai ka ce, to yanzu maganar da za a yi shine hukumu iqamatil muslimi fi biladil kuffar. Bari in ba ku fatawa da malamai suka yi, menene sharuɗan da zai sa musulmi ya iya ma zuwa ya zauna tsakanin ƙasashen arna ɗin, da waɗanne sharuɗa ma ake zuwa ƙasashen Turawa ɗin. Da malami ne fa da abin da zai tattauna kenan, amma ya tafi yayi wannan kwaɓar, ya tafi yayi wannan kwaɓa. Da sai a tattauna ya ce to, da farko dai sharuɗa biyu ne. Bai halatta ga wani musulmi ya tafi ƙasashen arna yayi wata 1, wata 2, wata 3 yana zaune a can har wata 6, kamar yadda masu fatawar suka tambaye ka. Haramun ne addinin Musulunci wani musulmi ya je ya zauna cikin arna a ƙasashen Turai wata da watanni ko shekara da shekaru, sai da sharuɗa. Sharaɗi na farko, dole ne ya zama yana da addini da zai iya ƙwatar kansa daga shahawat, saboda biladul kuffar mali'atun bishahawat. Ba a ba wa mutum fatawa a bashi damar tafiya ƙasashen arna sai idan yana da ƙarfin imanin da zai iya ƙwatar kansa daga fitintunun zamani da sha'awe-sha'awe. Ga sha'awoyi nan daban-daban a ƙasashen arna, ga fasikanci nan a titi, ga komai nan available. Duk wani abu da Allah ya haramta maka, wanda a ƙasarka ta Musulunci sai kai wata da watanni baka ga wannan abun ba, bare ma ka shiga fitina. To a ƙasashen arna gashi nan a wadace, baja-baja. Komai ka sani na saɓan Allah gashi nan baja-baja. Da haka sharaɗi na farko, ba wanda ake bawa fatawar zuwa ƙasashen arna yayi wata da watanni sai idan yana da ƙarfin imanin da zai iya ƙwatar kansa daga wato irin waɗannan fitintunu. Sai idan yana da ƙarfin imanin da zai iya ƙwatar kansa daga irin waɗannan fitintunu. In ba haka ba, ba a bashi fatawa. Abu na biyu, sai ya zama yana da ilimin da zai iya wato ba da kariya ga addininsa na Musulunci. Sai ya zama yana da ilimin da zai iya ba da kariya ga addininsa na Musulunci. Ba haka kawai jahili da zai je can ana zagin Allah, ana zagin manzon Allah, ana sukan addinin Musulunci, shi ma ya dawo bayan wata 2, wata 3, wata 4, ya dawo Najeriya, shi ma ya kama zagin addinin Musulunci, yana zagin Allah. Kama yadda yake faruwa yanzu a social media. Kama wani ɗan Kannywood ɗin nan wanda ya da kwanakin baya yake fitowa yana rungumar 'yan mata, yana ɗaga su, yana waƙa da su. Aka yi ca a kansa. Ashe maganar ba ta rungumar arna ba ce. Dama ƙasashen Turai ya je ya zauna, Ya riga ma an abin nan ɗinsa, sun riga sun wato canza masa hawiyarsa ta musulmi. Magana ce sun riga sun ma gama da imaninsa. Ba maganar rungumar 'yan mata ba ne ma, gaba ɗaya an gama da imaninsa. Daga baya ya zo yana zagin addu'a, yana cewa addu'a ba ta da amfani. Kaga zagin addu'a zagin annabawa ne gaba ɗaya. Zagin addu'a zagin Alƙur'ani ne gaba ɗaya. Sukan addu'a sukan addinin Musulunci ne duka. Kuma da shubuharsa. Daka ba a tafiya ƙasashen arna a je a yi wata da watanni sai kana da ilimin da zaka iya ƙwatar addininka daga shubuhohin arna. Kana da kuma ƙarfin imanin da zaka iya tsallakewa tarko na sha'awa. Kana da ƙarfin imanin da zaka iya tsallakewa tarko na sheɗan na sha'awa, da zinace-zinace, da riba, da giya, da iskanci, da komai da komai, da holewa, da kulab, da waye. Sai kana da ƙarfin imanin da zaka tsallake waɗannan, kana da kuma wato ƙarfin imanin da kana da ƙarfin ilimin da zaka iya ƙwatar addininka. To da Prof Kame-Kame yana da alaƙa da ilimi, idan mutum ya zo ya ce maka yana daɗewa a ƙasashen Turai, da ai ba wannan iskancin zaka tsaya kana yi ba, da ga ilimin da zaka fara yi masa bayani cewa asali yaushe ne ma ya halatta ka je ka daɗe a ƙasashen Turai ɗin. Kun gane jama'a?
Suna nesa da iyali, kuma suna nesa da can, suna can. To kuma yanayin rayuwar da suke yi, suna nesa da iyali, kuma yuyuwan faɗawa zina yana da matuƙan ƙarfi a cikin rayuwarsu. In dan ba su wata ƙofa man da za su iya ɗan yi aure na ɗan lokaci, ce wallahi ku je ku abin ku, ba mutu'a ba. Mu'akkat.
Kaji wai mu'akkat. Mu'akkat. Wannan fa shari'a ce fa, Prof. Prof Kame-Kame, wannan shari'a fa ake magana fa. Ba fa larabci bane ba. Ba fa maganar larabci ake yi ba. Ka ce eh ai da gaske ne ismul maf'ul ka faɗa. Mu'akkat. Shari'a fa ake magana fa, Prof Kame-Kame. Shari'a ake magana. Menene mu'akkat? Na kalubalance ka, Prof Kame-Kame. Malaman littattafan mazhabobin nan, almazahibul arba'a gaba ɗaya, ɗauko wani littafi ka buɗo ka karanta min wani aure da ake kiransa al-mu'aqqat. Da Allah, ina ƙalubalantar ka, ina ƙalubalantar ɗariƙar Tijjaniya duka, da masu doro da marasa doro. Duk wanda yake da wani littafi na fiqhul malikiyya ko hambaliya ko shafi'iyya ko kowace mazhaba cikin almazahibul arba'a almashhura, duk wanda yake da wani inda aka rubuta wai azzawajul muwaqqat, da Allah ya zo ya nuna mana wurin. Da Allah ya taimaka ya zo nuna mana wajen. Ba zawajul muwaqqat ake cewa ba, azzawaju bi niyyati talaq. Azzawaju bi niyyati talaq shine abin da ake magana. Duk kai ka zo ka kwaba wannan ka sa mata suka shigo. Duk kai ka kwaba wannan zance ka gayyato mana 'yan TikTok. Suna ƙalubalantar Allah, suna ƙalubalantar addinin Musulunci. Ta ai ita ma to mace, matar da suka bari a nan ita ai ba ita ma ba dutse ba ce, to ita ma ba sai ta yi muwaqqat ɗin ba? To wallahi jama'a ba wani abu muwaqqat, wannan kawai iskanci ne na Prof Kame-Kame da jahilci irin nasa. Amma abin da aka sani shine azzawaju bi niyyati talaq. Da ya faɗi wannan lafazin ya ƙoƙarin fassara shi da Hausa, da ba wata rigima da za a samu. Ko ba inda za a iya zama sai ya sha wahala ya yi bayanin wato menene bambancin wannan da mutu'a. Kowace mutu'ar yake nufi, mutu'ar 'yan Shi'a yake nufi ko mutu'ar da addinin Musulunci ya taɓa yin li'tirafi da ita? Kowace mutu'ar yake nufi, da ba zai buƙaci sai ya sha wahalar bambancewa tsakanin abin da ya faɗa da wannan ba, da ya ce azzawaju bi niyyati talaq. Amma kun ji wai muwaqqat ko mu'aqqat.
Ce ku je ku yi abin ku, wallahi ya fi. Bai auren na lokaci, illa kawai shi ba mut'a ba, An san bambancin mut'a da mu'akkad ko? Gara kai aure na ɗan lokaci.
Me mu'akkat? Me mu'akkat? Za ka iya nuna mana wurin me mu'akkat? Me ake kira mu'akkat? A ina ne?
Za ka yi wata 6, 7, sai kai aure na wata 6. Na'am.
Kun gane jama'a abin da ake magana? Idan mutum ya je ya yi aure, ya ɓoye niyyar saki a zuciyarsa, auren aure ne ko zina ne? Shine ake tambayar malamai. Suka ce eh, aure aure ne, tunda ya ɓoye bai ambata ba. Da ya ambata ya ce zan aure ki na wata 5, zan aure ki na shekara 1, da ya furta, to wannan ɓataccen aure ne wanda shari'ar musulunci ta rusa shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana tun bayan fatahu Makka, kama yanda Imam Nawawi yake faɗa nan cikin Sharhu Muslim. Barin karanta. Gashi Sharhu Muslim na Imam Nawawi, gashi Imam Nawawi ya ce hadisin wato Ar-Rabi' ibn Sabra al-Juhani daga babansa Sabra ibn Sabra al-Juhani yake cewa kana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya ayyuhan nas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni qad kuntu adhintu lakum fil istimta'i minan nisa wa inna Allah qad harrama dhalika ila yawmil qiyamah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na kau da kai ban hana ku abin da kuke na auren mutu'a ba, amma yau ina gaya muku cewa Allah ya haramta auren mutu'a har a tashi alkiyama. Gashi nan cikin Sahihu Muslim. Imam Nawawi da ya zo ƙarƙashin wannan hadisi sai ya ce wa fihi tasrihu bi tahrimi nikahil mut'a ila yawmil qiyama. Yace wannan hadisi ya fito ƙarara ya faɗi cewa auren mutu'a haramun ne har a tashi alkiyama. Wa annahu yata'ayyanu ta'wilu qawlihi fil hadith as-sabiq annahum kanu yatamatta'una ila ahdi Abi Bakr wa Umar ala annahu lam yablughhum an-nasikh kama sabaqa. Daka duk wani hadisi da ya nuna cewa an ci gaba da yin mutu'a har zamanin Abubakar da Umar ko wata magana makamanciyar haka, to ana magana ne cikin sahabbai waɗanda ba su sami ilimin cewa Allah ya haramta mutu'a ba. Mallam ya bulughu ne, wanda wato bai sami ilimi cewa an haramta ba, shi abin da ya sani shine shari'ar musulunci bata ce haramun ba ne, sai ya ci gaba. Ga manzo Allah ya faɗi wannan magana a fatahu Makka, to amma maganar yaushe za ta yaɗu kowa da kowa ya ji a cikin sahabbansa shine wasu ba su ji ba har zamanin Abubakar da Umar, ilimi bai kai musu ba, suka ci gaba da wannan. Daga baya aka sanar da su cewa ga abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kamar yadda Imam Nawawi yake bayani ana. Haka Ibn Hajar cikin Fathul Bari, haka Ibn Kathir a cikin wato tafsirinsa ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wataala wal muhsanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum wa uhilla lakum ma wara'a dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin, har zuwa famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna bil ma'ruf. Ina ba ta muna fahimta. To da haka a wannan magana ta Prof Kame Kame.
Bambancin su kawai, mut'a idan shi namijin da macen kawai za su iya zama kawai, to za mu yi aure na daren yau, sai agreement, aure za mu yi na daren yau kadai misali, da ba ta sadaki shikenan ya aure ta. Wannan wajen malaman Shi'a ya halatta da wasu.
To wannan mutu'ar da kake magana ba fa ita ce mutu'ar da addinin musulunci yayi ikirarin ta na wani lokaci ba. Wannan kana magana kan mutu'a ta 'yan Shi'a.
Bi ghairi waliyin wala shuhud shine ka samu mace a titi, kai da ita sai ku ce to mun ɗaura aure na kwana 2. Ina ba da muna fahimta. Wannan mutu'ar da kake magana ta 'yan Shi'a kake magana, ba ita ce ma asali mutu'ar da addinin Musulunci ya kau da kai akanta ba. Saboda mutu'ar da addinin Musulunci ya kau da kai akanta shine da waliyi da shaidu. Za a kawo waliyi, ubanta ne zai aura maka ita. Ka gane, Prof Kame Kame? Ubanta shi zai aura maka, kuma ka ba da sadaki, kuma shaidu su shaida, kuma a yi siga. Sai dai kawai za a ce aure ne na shekara 2. To wannan mutu'ar ita ce addinin Musulunci ya tarar ana yi a jahiliya. Addinin Musulunci ya kau da kai zuwa wani lokaci, daga baya addinin Musulunci ya haramta ta. Yanda addinin Musulunci ya kau da kai game da giya, aka yi ta sha a farkon lokaci, sai daga baya ayoyi suka sauka ƙarar suka haramta ta. Da cewa aka yi kawai ka duba kada ya zama akwai wata sallah da take kusa. Ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Da kawai abin da aka ce kenan. Amma irin bayan sallar isha zaka iya yin mankas ba ruwanka, saboda daga bayan sallar isha zuwa asuba mayan zai sake ka.
Ɗaiɗaiku duk da ya zo ya zama ijma'i. Ya zama ijma'i a cikin malaman sunna cewa babu, amma gaskiya gaskiya akwai malaman sunnan da
Kai, wato jahili yana sha'aninsa. Ya zama ijma'i, amma gaskiya akwai. Ha, to ijma'in da ka faɗa ya zama ƙarya ne kenan. Idan ijma'i ya tabbata, ai hujja ce akan duk abin da aka samu na saɓani. Duk wata kalma da ta saɓa wa wannan ijma'in, ai ya zama shirme, ta zama abar jefarwa. Inda ijma'i ya tabbata, to me maganar kuma an samu wani ɗaiɗaikuwa na ya ce wanciya ta ce? Jama'a, kun ƙara ganewa mutumin nan bai da alaƙa da shari'a, alaƙarsa kawai da yaren Larabci ne. Abin ya sake fitowa fili.
Da suka tafi a kan shi sosai da gaske a baya. To amma shi azzawajul mu'akkad da dukkan anasir.
Kaji. Kun ji fa, wallahi kaga ya kirkiri suna yana ta maimaitawa, wai azzawajul mu'aqqat, wai azzawajul mu'aqqat, yana ta maimaitawa, ya kirkiri sabon suna, ya ɗauka ilimin nahau ne, ya kirkiri sabon suna, kaga yana ta maimaitawa. To wannan kwabar da kake yi makari da sababbin kalmomi da kake kirkira a shari'a shine kake gayyato mana 'yan TikTok su zo suna sukan addini, suna ƙalubalantar addinin Musulunci. Da haka ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Jama'a,
Amma shi a
za mu ba da damar kiraye-kiraye.
Na ban ma 'yan
WhatsApp call only. Yau zan ba da damar kiraye-kiraye, WhatsApp call only. Za a iya kira na ta WhatsApp. WhatsApp call only. Kar ka kira kai tsaye. WhatsApp call.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wa ke magana?
Abdulhamid Abdullahi ne daga Miri.
Malam Abdulhamid, muna maraba. Bismillah.
Ya ƙoƙari, malam.
Muna yi wa Allah godiya.
Sannu sannu, malam.
Barka dai, bismillah.
Yawa.
Ni ko malam ba abin da zan ce kawai malam, sai Allah ya saka da alkhairi. Kalan waɗannan malaman da suke fitowa ake rusa shari'a, kuma mutum ba abin da ya karanta ba kenan. Kaga ya kamata a ce mai tuwo ta sayar da tuwonta, mai shinkafa ta sayar da tuwonta, abin da ya kamata kenan a addinin musulunci. Kuma kamar yadda ka faɗa ne ɗazu, mutane jahilai yan TikTok sun fito suna ta kan magana kai, suna ta kan suka akan addini. Wani ma dai faɗa abin da musulmi ne, ko in ce mace saboda kishi ta zo ta faɗa abin da ma bai dace ma da shari'a ba, ko in ce abin da ma zai kai ta ma ta soke shari'a ma.
Wallahi musta'an. Wallahi musta'an. Duk Prof kama kama ne ya ja. Allah ya rufa asiri.
Amin, amin.
Muna godiya.
Allah mala a ta ƙoƙari, a ta ƙoƙarin Allah da sanu za a fahimta.
Insha Allah. Insha Allah. Jazakallah khairan. Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Hamza Abdullahi daga Suleja.
Malam Hamza Abdullahi daga Suleja, bismillah a gurguje.
To malam, muna fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Alhamdulillah, masha Allah, na gode sosai.
Jazakallah khairan.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Shek, kana magana da Usman ne daga Zaria. Da fatan tashi lafiya.
Malam Usman daga Zaria, muna maraba. Bismillah.
Malam, na saurari duk bayananka, kuma sai da kai karatu ne na fahimci ma yadda matsalar take.
Na'am.
Wato lokacin da shi wancan kama kaman ya zo ya bayani, abin da ya ban mamaki, akwai wani yaro, wala Allah kana jin sunan shi ko ka taɓa haɗuwa da shi, wani Ismail dan Malam daga Funtuwa. Wanda ɗan izala ne, abin da ya zo ya bidiyo ya ce shine wai abin da Profesa Makari ya zo ya faɗa abu ne da ilimi ya tabbatar da shi. Kuma da sunan ɗan izala ya wannan abu. Ya yi bidiyo a masallaci ya ce abin da Farfesa ya yi shi ne abin da ilimi ya tabbatar da shi. Kuma abin da ilimi ya tabbatar da shi ba wanda ya kore shi. Ka ga yana ma ba Farfesa Makari baya. Don fatawar tasa wanda kwata-kwata kai da kaji ta ma hankali bai ɗauka. Ka ce wai mutum ya je ya samu mace ya gaya mata zai aure ta, amma zuwa na wani lokaci idan zai wata 7 a ƙasashen Turai sai ya fara ce mata a'a, zai aure ta ne wata 6 sai ya sake ta. Ni ban taɓa ji ba sai a bakin shi.
To ai kana ji, ai tunda ya fara canja sunan nan to ba zai iya yin jawabin da mutane za su gane ba. Kuma kamar yadda na faɗa, ba wai malamai da suke cewa mutum wai je ka yi ba.
Na'am.
Ba wani malami da yake bada fatawa ya ce je ka yi.
Na gane.
Abinda malamai suke cewa shine idan aka yi auren da niyyar saki, wannan aure ne ko zina?
Na'am.
Suna magana ne kan fa wai in an yi fa abin ya faru, ba fa wani suke bawa fatawa je kai aure da niyyar zaka sake ta. Ba fa wani suke halatta wa ya je yayi ba. Ana tattaunawa wanda ya riga yayi.
Wanda ya je aure da niyyar saki, to wannan zaman da yake da matar zina ne ko aure ne?
Na fahimta.
To kaji yanda malamai suke tattauna abin. E yawwa, to sai su ce a'a, ba zina ba ne, aure ne, ko da ku abin da yayi mummunar ɗabi'a ce.
Na fahimta.
Abin da yayi abu ne abin zargi, abu ne na rashin kirki.
Na'am.
Amma wannan zaman da yayi da matar ba zina sunansa ba, aure sunansa.
Sunan shi aure.
Yawwa, saboda ɓoyewa yayi, ha'inci, ya ɓoye wannan muguwar niyya ta cewa zai sake ta zuwa wani lokaci.
Wani lokaci.
To da haka zaman da yayi da ita ba za a ce masa zina ba dai, amma dai abin da yayi rashin kirki ne, rashin kyautawa ne.
Na fahimta.
Ka ji fa bayanin da malamai suke. Ba fa wani malami ne ya taɓa aika wani ya ce ya je wannan auren ba.
Eh, ai shi wancan hukuntuwan cewa wai ijma'i ma malaman fiqh ne. Abin da ya bidiyo faɗi kenan.
Kai, rabu da
Kaga shi ma ya
rabu da na fito wannan waɗannan yaran na ƙungiyar Izala, galibin su kai ka san ba wai suna da alaƙa da karatu ba ne.
To Allah ya saka muku da alkhairi. Malam, sai tambayar da nake so ƙarƙashin ƙasashen arna da kai bayani. Malam, kamar a nan Najeriya, in ka kalla al'amarin, akwai jihohin da zaka ga cewa mafi yawa za a ce kaso 90 ma masu na jihar ba musulmai ba ne, arna ne. Kamar kudancin ƙasar nan. Irin su Port Harcourt, to yawa irin waɗannan ƙasashen Inyamura. So za su bi irin hukuncin cewa irin wancan sharaɗin na cewa kada mutum ya je zauna a ƙasashen arna ya kai wannan lokacin sai da
Dama in aka ce ƙasashen arna, ba ana nufin wai dole sai an ce America da Ingila ba. Ana nufin duk society da zaka je ya zama kana tsakiyar arna tsundum.
To fa.
Ya zama kana tsakiyar arna musulmi, kuma kana tsakiyar arna har a zo lokacin da zaka iya rasa masallaci ma inda zaka yi sallah. In ka tashi inda kake zaune akwai kulab 15 daga an yi magariba. Akwai gidajen zina guda 25 a layin kawai da kake zaune.
Na fahimta, malam.
To kuma ga zagin Allah da zagin manzon Allah da sukan addinin musulunci, kuma baka da ilimin da zaka iya warwarewa kanka wannan shubuhohin.
Na'am.
Haramun ne ka je ka zauna a wannan wajen. Ko da kwa Port Harcourt ne ko Lagos. Eh, sai kana da ilimin da zaka iya ƙwatar addininka, kana da tsoron Allah da zaka iya ƙwatar
Gane ka.
ƙwatar kanka daga faɗawa cikin zunubai.
Na gane.
Yawwa, waɗannan su ne sharuɗan zama a cikin arna. Da Amerika da Ingila da Legas duk ɗaya ne, in dai magana in dai arna ne suke kewaye da kai. Haka abin yake.
Allah ya sa mu.
To Allah ya sa mu dace. Barakallahu fiku. Yawwa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Tashi lafiya, malam.
Barka dai, da wa muke magana?
Eh, da Yusuf na kuka magana nan birnin Cote d'Ivoire, Abidjan.
Malam Yusufu daga Cote d'Ivoire, muna maraba.
Ah, masha Allah, masha Allah, malam, malam. Na ji daɗi a haɗuwa gaskiya da ku wallahi.
Masha Allah.
Na jin daɗi gaskiya, ina jin daɗin karatu da kuke yi, malam.
To Allah ya karɓa mana.
Amin sun mami, ina da kuma ɗan uwa kuma shi masoyin ku na wallahi.
Masha Allah, ka gaishe shi da kyau.
Eh, insha Allah zai ji, ya Allah ya yarda zai ji.
Ka gaishe shi da kyau, barakallahu fiku.
Insha Allah, malam, Allah ya kare ku, Allah ya kiyaye ku daga makiya.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Eh, Allah ba ku nasara, da Allah a rinka tsaya abin gashi da a rinka muna fata fata da su.
Ah, insha Allah.
Eh, saboda suna kawo mana shi a cikin addinin musulunci, sai ka rasa mutum ma inda zai kamawa.
Gaskiya ne.
Eh, insha Allah, malam.
Jazakallahu khairan. To nagode, mun gode sosai.
Eh, mun gode, malam.
Yawo.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Kana magana da Musa Sha'ibu daga nan Suleja.
Malam Musa daga Suleja, muna maraba. Bismillah.
Gaskiya ne malam, ni dai gaskiya duka ban ji complaint abin da kake magana akai ba, amma na fuskanci inda aka dosa akan wannan abin nan ɗin. To malam, me kake ganin cewar a fahimtan ka akan abin da ya shafi wannan abin?
Wanne?
Maganan shi wannan auren da ake magana aka.
Ah, to ai shine karatun namu. Mun zauna na wajen awa guda.
Gaskiya ne.
In dai ka samu dama sai ka bi ka saurara, insha Allah za ka gane.
Ok, to shikenan.
Eh.
Insha Allah. To ina godiya.
Jazakallah khairan.
Sarki ya jago.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Barka dai, da wa muke magana?
Barka da an lafiya.
Wallahi alhamdulillah, da wa muke magana?
Kana magana Da Ashur Umar.
To bismillah malam, daga ina?
Kana magana da Ashur Umar. Ashur.
Daga ina ne?
Ina kiran ka daga nan Libya. Daga Libya, Libya.
Daga Libya, muna maraba. Bismillah.
Yawwa. Ya aiki ya?
Alhamdulillah, wallahi muna yi wa Allah godiya. Bismillah.
Masha Allah. Mun ci irin yanda sauran ɗalibai da kuma dai malamai suke wa shari'a hukunce-hukunce. Ni kaina ma, ni ma na ji lokacin da Makari yake magana akan wanda suka fita, in mutum ya fita waje kamar wanda suke a wasu ƙasashe a aurarraki makamancin auren mutuwa, amma kuma ya bada halacci akan ba auren mutuwa bane mutum zai iya yi. To wani abin musamman ma ga maza, tunda mu kaga anan kamar wasu ma suna kwatanta yin wannan abin saboda fakewa da yake da akwai ɗabi'u sosai da kuma masu aƙidar gargajiya kamar yan bidiya haka.
Eh. A Libyan ko?
Na gani, na ga irin wannan auren da aka yi, na gani ma an yi, na ga wannan auren da aka yi a wani set ana ce masa Saba, to wani ɗan Nijar da wata ɗan Najeriya ya aure ta, duk da dai ba wannan labarin zamu yi ba kada sai. Kana ji na?
Eh, ina jin ka.
Amma dai wannan sosai suna ba da dama sosai ana wa hukunce-hukunce na shari'a musulunci abin da bai dace ba. Gaskiya irin wannan abu mutane sun yi imani kuma suna yarda saboda zuciyar mutane yanzu daman sun fi son duk inda wata fatawa take mai sauƙi.
Kana ji, kana ji, kana ji yanda lamarin yake, Yanda lamarin yake.
To Ina jin.
Malamai ne suke tattaunawa cewa idan mutum ya zo aure sai ya ɓoye niyyar cewa auren nan zai yi shi ne na wani lokaci. Sai ya ɓoye niyyar saki, ya yi auren ne da niyyar da ya aure ta zai biya buƙatarsa sai ya sake ta. To sai ya ɓoye niyyar bai faɗa ba, to sai malamai suke tattaunawa cewa wannan aure nasu auren yayi ko kuma zina ne ma zaman su ma aure ba aure ma tsakanin su. Ka gane? Sai ake tattaunawa lalataccen aure ne ko kuma auren yayi amma dai abin da yayi bai kyauta ba, yayi rashin kirki. To sai yawa sai malamai, kana ji na? Kana ji, sai malamai suka tafi sai malamai suka zaɓi ra'ayin cewa aure yayi tunda bai faɗa ba, ɓoyewa yayi a zuci. To da haka auren su yayi, aure ne, zaman su ba zaman zina ba ne. Amma dai shi wannan angon yayi mummunar ɗabi'a, yayi hali mara kyau. Yanda ya ɓoye niyyar saki a zuci.
Eh, ba tare da ya bayyana ba.
Ba tare da ya bayyana ba, amma dai aure yayi, amma shi angon yayi laifi, ya ɓoye wato niyyar saki a zuci, yayi mummunar ɗabi'a, yayi mummunan hali, abin zargi. To kaga nan malamai ba cewa suka yi wani ya je yayi wannan abin ba. Ka gane, ba fatawa suka bayar suka ce je ka auri mace da niyyar zaka sake ta ba. Ana maganar wanda yayi auren su aure ne ko kuma zina ne. Ka gane bambanci tsakanin abu biyun?
Eh, na gane bambanci tsakanin.
To amma kaga shi Prof Kame Kame sai ya zo yana ba wa mutane fatawa cewa ka je ka yi, babu laifi. Wa ya ce babu laifi?
Yauwa, ni ma daman da magana da nake so nake ce, to ai shi
Wa ya ce babu laifi? Abu da ake magana dai, wannan abu in ya faru, in an yi irin wannan aure, ya ɓoye niyyar, bai gaya wa matar ba.
magana da na
Inda ya gaya mata cewa zai aure ta ne na wata 2, to kaga wannan mutu'a ne, haramun ne bil ijma. Inda ya gaya mata cewa za su yi aure ne na wata 2 ko na wata 6, aka je aka samu babanta ko baffanta ko wane ne ɗinta ya zo ya aurar da ita, ya ce na aura maka abin nan ‘yata wance ko ƙanwata wance, wanta ko wane ne ɗan uwanta ya zo ya aurar da ita, amma sun yi akan cewa aure ne na zuwa wani lokaci, to kaga wannan ya zama na auren mutu'a ne, haramun ne bil ijma.
Eh, dama wannan ba wata hujja da zaka so ka ba da auren
Eh, kaga wannan bil ijma haramun ne. To amma da zai zama ya ɓoye bai gaya mata ba, to yayi rashin kirki, yawwa, yayi rashin kirki, yayi mummunar ɗabi'a wacce addinin musulunci ya hana. Yayi mummunar ɗabi'a wacce addinin musulunci ya yaƙe ta, ya hana. Amma aurensu ba zina ba ne, wannan zaman da suka yi ba zina ba ne, aure ne.
To ai shi wannan kamar wata ƙofar barna ce.
Ah, shi ai cewa yayi aje ayi, ni abin da nake so ka gane, shi cewa yayi aje ayi, shi fatawa yake bayarwa. Maimakon ma ya ambaci abin da malamai suke ambata idan aka yi musu zancen za a tafi ƙasashen arna a zauna. Ko mutum ya zo yana maganar yana zuwa ƙasashen arna ya daɗe. Al'iqamatu fi biladil kuffar. To wannan in za a tattaunawa ake da shi, a yi masa bayanin waɗanne sharuɗa ne addinin musulunci ya gindaya kafin a halatta wa musulmi zama a ƙasashen arna irin su Amerika da Ingila da Faransa. To amma shi maimakon ma ya tattauna da su akan wannan, ya nuna musu wanne sharuɗa ne musulunci yake magana akai, sai ya tafi yana ba su damar aikata wani abin zargi, wata mummunar ɗabi'a wacce addinin musulunci ya hana. Ai ba cewa aka yi aje a yi ba. Ka ba wa mutum umarni ya je ya yi wannan daban, sannan cewa aurensu ba zina ba ne daban. To amma ya za a yi mutumin da ya karanci larabci ya fahimci wannan?
Kuma ka gane wannan abu, wannan barnar da yake da ya haifar ma, tun da ya riga ya faɗi ta kamar su ban a yanzu in ka ba wa maza wannan halarci, ita mace za ka aure da kuma ƙara wani ya hakan zai yi?
A turdihum.
Saboda ai duk hukunci na shari'a in yana kan mace yana kan namiji. Duk abin da aka ce an shar'anta wa maza, to su ma mata akan sako na shari'a kansu. To yanzu ya zai bambanta hukuncin da yake tsakanin ita mace in mijinta ya tafi tana da aure, ya fito ya musu bayani, su kuma me ya kamata su yi?
A'a, kana ji na, wannan ai shari'ar musulunci ta riga ta bambanta tsakanin mace da namiji, tunda namiji yana iya auren sama da mace ɗaya, ita kuma ba ta da damar auren sama da miji ɗaya, sama da mijinta, ko?
Eh.
Wannan to ai musulunci ya gama, inda mun yarda da wannan an gaba bambantawa tsakanin mace da namiji. Magana dai da muke yi shine, kana ji, wannan maganar da na gaya maka ɗin nan ita ce kawai inda aka samu matsalar. Abin da yake mummunar ɗabi'a ce, abu ne abin zargi, ka zo kana cewa mutane su je su yi, wai ya halatta. A ina waye ce ya halatta?
Subhanallah.
Waye ce azzawaju bi niyyati talaqi mubahun? Waye faɗi wannan? Cewa al-aqdu sahihun laysa huwa azzawaju mubah, abin nan, hadha azzawaju mubahun. Ka gane kuwa?
Eh, ina.
Azzawaju bi niyyati talaq ghairu mubah wa in kana al-aqdu fihi sahihan. Ka gane wannan larabcin?
Eh, sa na gane.
Ko fassara?
A fassara na gane ba.
Wato shi auren in aka kulla auren yayi, amma haramun ne, haramun ne mutum ya je yayi aure da niyyar zai saki matar.
Idan ka ɓoye baka gaya mata ba, aure yayi, amma kuma abin da ka ɓoye a zuciyarka baka bayyana ba, wani laifi ka aikata.
Abin da kai, yawwa, masha Allah, to ka fahimce ni. To shi kuma sai ya ɗauka tunda aka ce auren Tunda aka ce auren ba zina ba ne, to an ce ya halatta ne, saboda ka san bai da alaka da ilimin shari'ar musulunci.
Haka ne, gaskiya.
Bai da alaka da ilimin shari'ar musulunci, kawai ɗan doro yake yana sunkuyawa. To gani ake duk mutumin da in aka samu jahilun mutamassikun, ka gane, sai a ɗauka wai wanda za a je a dinga karɓar fatawa ne a wajensa.
Mu gaskiya
Kowane jahili in ya nuna tsoron Allah, ya ɗan yi doro da carbi, sai a ɗauka wai mutumin kirki ne, wai a ɗauka malami ne. Wai duk wanda ya doro da carbi sai a ɗauka malami ne.
Kuma Sheikh, duk wanda fa bai fahimci aƙida ba, za ga suna fama da irin wannan matsaloli. A cikin masu ɗan ƙungiyar Izala ma za a ga wasu da dama suna ma
Eh mana, kama yanda wani ya ba mu misali ɗazu ƙwarai. Jazakallah khairan.
Eh, gaskiya ne.
Muna godiya sosai, mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Yahuza Abdullahi Ajuma daga garin Lagos.
Muna gaida Malam Yahuza daga Lagos. Bismillah.
Malam, muna godiya da warware wani ɗirka-ɗirka da aka yi cikin ilimi.
Masha Allah, lallai fa ɗirka ɗirka.
Saboda wallahi malam, wannan fatawa da aka kawo mana wadda ba mu san da ita ba, mu kanmu matasa ai da an ba mu damar yin abin da ma ga dama.
To ka gani, haramun ne. Mutum ya yi aure da niyyar zai yi saki, haramun ne.
Wallahi tallahi malam, dan wannan fatawa da Magare baya yi, profesan kama kama kai.
Haramun ne kai aure da niyyar za ka yi saki, ko da kuwa in aka yi auren, wannan aure shari'a tana kallon sa matsayin aure, ba ta kallon sa matsayin zina, amma kai ka yi auren da niyyar za ka yi saki ɗin haramun ne. To amma kaga Prof Kama Kama ai ba zai gane wannan karatun ba.
Gaskiya ba zai gane wannan karatun ba.
Tunda bai da alaka da karatun shari'a ɗin.
Gaskiya ne, in dai za a yi dai mutane shi.
Na'am.
To kaga dole ne a da shi sun yarda da wannan abu. To amma sai muka ci za akwai irin ku jajirtattu wanda in an yi ɗirka ɗirka za a fito a rore ta cikin ilimi. Yadda kowa zai gane, mutum ko jaki ne zai fahimci inda aka dosa.
To Allah ta'ala ya datar da mu. Jazakallah khairan.
Abinda Allah saka da alkhairi akan wannan ɗirka ɗirka da aka warware mana.
Amin. Amin. Amin, Allah ya amsa, mun gode sosai. To jama'a, nan za mu dasa aya, Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.